Reni ne ka kafa kyamara ka ce wai za ka gaya ma gwamna gaskiya in ba irin jihar Kebbi ba, in ba dan ka an samu musulmin gwamna, mutum mai dattako wanda ya san darajar mutane. Ka je jihar Edo ko jihar Kogi a Najeriya, ka je irin wuraren Aba ko Abia, ka ce wai kai dan siyasa kake, zaka fito ka ci mutuncin gwamna ko ka gaya ma gwamna magana. Gwamna ba wasa ba ne ba. Ba sai mai girma gwamna ya to ya yi gyara ba. In mai girma gwamna ya ce zai gyara, to a ka'idance daga kwamishina, ciyaman da ɗan majalisa duka za su rasa kujerunsu, don sun nuna ba za su iya ba. Sai ya cire su ya kawo wa'yansu waɗanda za su iya tsaya su kare mai mutuncin shi kuma su kare ma jam'iyya mutuncinta.
To masu bibiyar DW Hausa, barkanmu da wannan lokaci. Kai tsaye muna tare da Honorable Aminullahi Mustapha Jega, jigo a jam'iyyar APC a jihar Kebbi. Honorable, muna maka barka da kasancewa tare da kai.
Barka ka dai, Malam Ukasha, da fatan an tashi lafiya.
To Honorable, bayanai na nuna cewa jam'iyyar ku ta APC a jihar Kebbi na fuskantar wasu ƙalubale, har ta kai ga fitar wasu manyan jam'iyyar, ciki har da ɗan majalisar wakilai a yankin da ka fito na Jega. Kamar me za ka ce akan wannan?
To, Malam Ukasha, jam'iyyar APC kamar yadda ka sani, da mu aka kafa ta, da mu aka yaƙin kafa wannan gwamnatin da take ci yanzu. Duk kurakuran da suke faruwa a cikin jam'iyyar APC akwai su a kowace jam'iyya. Asali ma abin da ke faruwa ko ya faru a jam'iyyar da na bar waccan tsohuwar tafiya, jam'iyyar ADC, abin in an buɗe maka shi kare ba zai ci shi ba. Kar in maka kakab, babu wata local government da za a ce maka yau an yi zaɓe na fidda gwani wanda aka cika sharuɗa da ƙa'idodi ko wata kujera ta majalisar tarayya ko ta gwamna. Shiri ne aka yi, naɗe-naɗe ne kawai aka yi da wasu waɗansu dubaru aka tsaye da 'yan takarkari.
To Honorable, wannan ba zargi ne kake yi ba?
Ba zargi ba ne ba, saboda Malam Kashi, ko shakku ba ka yi cewa ba abin da aka yi a jam'iyyar nan wanda ba da ni aka yi shi ba. Tun daga farkon kafa ta har zuwa na batta, ba inda ake zuwa a shiga ɗaki a kulle ba tare da ni ba. To amma mun baro ta, kuma baka ji bakin mu ba, baka ji ba wanda zai ce yau ga wani abu da muka fito muka faɗa don aibanta ta ko don redi biyan ko don buƙatar mu bata biya ba. Amma abin kunya, Malam Ukasha, abin kunya, mutanen jam'iyyar APC da muka dawo sabon tafiya muka tarar da su, su da kansu suke gurin su ga cewa wannan gwamnati ta Dr. Nasir Idris Ƙasa Ƙauren Gwandu sun kawo mata tasgaro, sun kawo mata durƙushewa. Tsakanin ɗan majalisar tarayya da ya bar kujerar shi ya dawo jam'iyyar ADC da wannan ɗan majalisar tarayya da halattacce wanda aka tsaida, CG Ahmed Jafar, kai ka san ba a ma comparing ɗinsu a ma'amalar gudanarwa da ma'amalar mulki.
To amma shi yana ganin kamar an yi masa ba daidai ba, kasancewar shine kan kujerar kuma an zo yanzu an cire shi an sa wani.
To ai ba shi kaɗai aka yi ba ba daidai ba. Ai su wurin bakwai, shida ko bakwai suka nemi kujerar nan. Me yasa sauran duk ba su yi irin abubuwan da suke faru? Me yasa yaran su ba su yi irin wannan borin ba? Me yasa yaran su ba su fito a media suna ɓata ma jam'iyya suna cewa akwai matsala a gyara ba? Babu wata matsala, Malam Ukasha. Sannan rigar da ya shiga ta waɗanda suka yi shi, su Sanata Muhammadu Adamu Aliero da Sanata Atiku Bagudu, ai rigar su ce ya shiga har ya ɗane ya kai wannan matsayin. Amma an waye gari yau bai ganin girman su, bai ganin mutuncin su, bai ganin darajar su. To ta yaya mutumin da ka shiga rigar shi, shi yana nan cikin jam'iyya bai fita ba, kai dan ka fita a dinga tunanin ko za ka iya zuwa ka taka wata rawa ko ka kada wannan wanda ya saka cikin riga? Wannan abin kunya ne, rashin sanin ciwon kai ne, musamman ga waɗanda ba su samu biyan buƙatu ba. Yaran su su suke ɗaukar nauyin yaran su suke waɗannan maganganu.
Honorable, kana son ka ce Kana son ka ce akwai 'ya'yan jam'iyyar ta Kebbi yanzu haka da ke ƙoƙarin yi mata zagon ƙasa?
samu matsala ba. Su ne, Malam Ukasha. Yaran su suke sa yaran su suke waɗannan maganganun saboda buƙatunsu ba su biya ba, don su kawo ma gwamnati cikas. Gwanda ma ka fito ka ce kai ɗan antifati ne, antifati za ka yi, da ka zo ka ce kai ɗan jam'iyya ne, amma a ce wai ka koma kana sa yaranka suna kafa kyamara suna zagin mutane, suna aibanta gwamnati. In ma akwai wasu matsaloli na cikin gida, sai ku tsaya a cikin gida ku warware matsalolin, ba ku fito kuna gama duniya ba.
Na ce a kwanakin nan an ga yadda aka sauke shugaban jam'iyyar ta APC a jihar Kebbi da ma karamar hukumar Zuru. Ba ka ganin wannan ne ya fusata wasu 'ya'yan jam'iyyar har suke nema a yi ƙoƙari a kawo gyara na irin yadda al'amura suke taɓarɓarewa?
Ai ba abu ne mai sauƙi da zaka ce wai kai kana ɗan banga siyasa wai dole sai ka ga gwamna ka gaya mishi matsala ba. Ko dole sai ka shiga cikin midiya ka faɗi matsaloli sannan ne mai girma gwamna zai saurari matsalolinka.
Na kusa da shi ana zargin cewa ba sa faɗa masa gaskiyar abubuwan da ke faruwa, kamar ba ka ganin suna da hujja?
Malam Ukasha, wannan ba gaskiya ba ne ba. Duk wanda kaga gwamna bai ba sauraro, to akwai miskila. Duk wanda ya kai girman ciyaman ko kwamishina ko ɗan majalisa, su suke da alhaki, su ne wakilan jama'a garin ku waɗanda ya kamata su kai sakonninku kuma su kai korafinku, kuma in akwai damuwa su gaya ma mai girma gwamna ya gyara. Amma ba kai ba mutum wanda yake siyasan ma bai san menene siyasa ba. Siyasan nan is an institution, abu ne wanda yake mu'amala ce mai zaman kanta wanda akwai yadda ake yinta, akwai tsare-tsaren yadda ake binta. Sannan Malam Ukasha, reni ne ka kafa kyamara ka ce wai za ka gaya ma gwamna gaskiya in ba irin jiha Kebbi ba, in ba dan ka an samu musulmin gwamna, mutum mai dattako wanda ya san darajar mutane. Ka je jihar Edo ko jihar Kogi a Najeriya, ka je irin wuraren Aba ko Abia, ka ce wai kai dan siyasa kake zaka fito ka ci mutuncin gwamna ko ka gaya ma gwamna magana. Gwamna ba wasa ba ne ba. Ko ciyaman na garin ku yau aka ce kana so ka gan shi, ai dole sai ka bi due process. To shawara ta ga stakeholders daga mataki na dan majalisa jiha, kwamishina da chairman na gunduma da manya-manyan stakeholders, wallahi su farga, sa ido suna kallo 'yan banga siyasa suna so su kawo musu, su zuba musu da girma, su zuba ma jam'iyyar mu da kuma garin mu girma. Ba shine mafita ba. Ba sai mai girma gwamna ya to ya yi gyara ba. In mai girma gwamna ya ce zai gyara, to a ka'idance daga kwamishina, ciyaman da ɗan majalisa duka za su rasa kujerunsu, don sun nuna ba za su iya ba, sai ya cire su ya kawo wa'yansu waɗanda za su iya tsaya su kare mai mutuncin shi kuma su kare ma jam'iyya mutuncinta. Amma ba dalili ba ne in matsala tana faruwa a ce wai a midiya za a gyaranta. A midiya ne za a tattauna matsaloli, kuma a midiya ake so a samu solution ɗinsu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.